أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله أقدم دار العظيم. السلام عليكم. Mun dawo kan karatunmu na tafsir. Wannan shine zama na 10. Kafin mu fara karatu, zan fara da magana kan ta'addancin da ya faru a Kano kan wata yarinya karama da aka kashe mai suna Hanifa, wanda aka samu malamin makarantarsu ne, kamar yadda labarai ke zuwa, ya sace ta, ya kidnapping ɗinta, kuma sannan ya nemi kuɗi naira miliyan 6 wajen iyayenta. Sannan bayan neman kuɗin fansa wajen iyayen, ya riga kowa yana cikin farko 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 da suka je ubanta jaje, ya gabatar da kansa ma a matsayin shine shugaban makaranta, don a wajen babanta ma da aka hira da shi cewa shugaban makarantarsu ne, ya ce masa shine shugaban makaranta ne, kuma yana kuka sharɓe sharɓe, jajanta masa, kuma a ƙarshe karɓi kuɗin kuma ya kashe ta, ya daddatsa ta, ya bisne ta a nan makaranta. Kuma wannan wanda abun nan ba wai kafiri ba ne, ba arni ba ne, musulmi ne. Abin takaici haka yake kiran kansa. To wannan gaskiya abin takaici ne, yana nuna maka irin lalacewan da al'ummar mu ta kai. Mutane suna wanke fuska su shiga sahu su yi dungure su ce sallah suke. Kai ka tabbata Qur'ani ya fi su gaskiya. Ba yadda za Qur'ani ce inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar, mu ga sun yi sallah, sun sace yarinya, sun kashe, mu kira su suna sallah, ƙarya ne wallahi. Sai dai in sallah da Qur'ani ke faɗi ba irin ta suke yi ba, ko kuma ba su yi sallah ba. Amma ba za Allah ya faɗa wa man asdaqu min Allah qilan, la ahada asdaqu min Allah qilan, ba wanda yake Allah faɗin gaskiya. Inda ba musulmi ba ne da sai a ce a ai dan ba musulmi ba ne dama haka suke. Misali nake ma, ana gane wannan? Wannan ba ƙaramin abin takaici ba ne. Kuma abin takaici a ciki babba, bayan kama shi an yayata shi a social media, an yi hira da shi. Irin wannan cases sun sha faruwa, mun sha gani a Najeriya. Za a yi bikin case ɗin, a yi ta yayata shi, a yi ta celebrating cewa ga shi mutumin banza ne, ana condemning ɗinsa ya yi da sauransu. Amma baka taɓa ji ana bikin hukunta shi ba. Baka taɓa ji an ce yau ga kotu ta yanke masa hukuncin kisa, irin wannan ya sace yar wani, ko ya yi kidnapping, ko ya yi kisa, ko ya sace wasu ɓangarori na jikin mutum, a ce yau ga kotun kaza ta yanke masa hukuncin kisa, baka ji. Sai zama kamar an maida al'umma kamar an raina mata hankali. Sai a ɗauko wanda ya kisa a nuna shi, a nuna shi a biki, yan sanda su hira da shi, su nuna, daga baya sai ka ji ana na ana ta bincike har alƙiyama ta tsaya. Maimakon a ce duk wanda yake da magana a cikin wani abun ya kamata yan ni da nake magana nan ina da yaya, ina da yarinya, ina da yara masu shekaru kamar nata. So yaudaran kai ne in ga an nuno yarinyar da aka kashe jiya, shekaran jiya, wancan satin, in yaudari kai na ce tunda ba yata bace haka magana, dole ne in ji yata aka kashe. Wannan shine hankali. Wannan ba ma imani kaɗai ba ne, hankali ne. Imani kuma da ƙarfafa shi. Masalul muslimina fi tawadduhim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamasalil jasadil wahid idza ishtaka udun tada'a sa'irul a'da'i bis-sahari wal humma. Sadaqa Rasulullah. Misalin mu'mina cikin son juna da jin kan juna da tausayawa juna, yadda ka san jiki guda ne, in ɓangare guda bai da lafiya sai duka gaba ɗaya, sai duka jikin ma ya amsa da zazzaɓi da rashin baccin dare. To ya za a yi kana da ya kaman wannan kai wadda kanka ka ce wai ba yarka aka kashe ba? Yar mu ce duka mu. Ya kamata duk jami'an yan sanda da wanda abun ke hannunsu da lauyoyi da alƙalai, in an je kotu kowa ya ji yarsa aka kashe, ya ji wannan ɓacin ran yadda baban ke jin cewa bai yafe ba sai an rama. Ya kamata kowa ya ji wallahi bai yafe ba sai an rama. Kamata hukumomi su tashi tsaye su buga misali da wannan mutumin. Yadda aka yi bikin kama shi, a yi bikin kuma yanke masa hukuncin kisa.
Kuma a yi bikin zartar da hukuncin kisan shi kaɗai zai razana duk mai niyyar yi. Ni na tabbata ba shi kaɗai bane, shi kaɗai ne Allah ya tona asiri. In dai ana so a kawo ƙarshen wannan shine a yayata hukunta shi yadda Alƙur'anin mu ya koyar, wal yashhad azabahuma ta'ifatun minal mu'minina. Ba a ce a kullum mutum a masa hukunci ba, a kira jama'a mu'minin su shaida, masu imani da ba sa laifin an ce su shaida, dan ya zama deterrent, ya zama ya firgita duk mai niyyar yi nan gaba. In ma yana da shirin yi, to ya san cewa makomansa makoman wannan. Amma dan ya tashi ba kunya ne da su ba yanzu da an nuna shi a social media, ga dan ga la'anan nan da ya kashe yarinya, ga waye waye, kun gan shi munafiki, shikenan. Matukan ba kashe shi zai je saman fursuna ya shekara 2, 3, 6, 7, a manta da magana sai a sake shi. To wannan ba zai razana masu ci gaba da yi ba. Amma daga ran da aka ce yadda ake bikin kama su haka ake bikin kashe su, na tabbata ba sa son mutuwa. In ya zama an zarta masa da hukuncin kisa, an yayata hukuncin, kotu ta yayata, kuma an faɗi ranar da za a zartar, kuma ma a zartar in sun samu a ɗauka live a nuna ga wanda ya kashe Hanifan nan yau ake kashe shi. Whatever way aka kashe shi, idan by hanging na in firing squad ne, ya zama dai an nuna jama'a sun gani don ya zama deterrent, ya razana duk wanda yake da shirin yi nan gaba, ya sani akwai gwamnati, akwai hukuma, kuma ba za a bari ba. Yana da muhimmanci matuƙa a tashi a tsaya cewa a tabbatar an yanke masa hukunci da gaggawa kuma na kisa, tunda kisan yi kisan ma irin na rashin imani ya zo har kuma kisan ma na cin amana. Yarinyar da aka bar da ita makaranta ka amana ne a nuna malaman makaranta ko iyayen makaranta. Lokacin fa da ake ta yama didi da mu a duniya, ba ma tura yayan mu mata karatu, ba ma son tura yayan mata makaranta. A lokacin ne ake bandan yarinya, ake daddatsa namanta bayan kashe ta, a bata maganin bera. Shi da kansa yace maganin bera ya bata, kuma ya daddatsa namanta ya kashe ya bisne. Kuma a lokacin da ake ta ƙoƙarin ana ƙarfafa gwiwa mai iyaye su riƙa kai 'ya'yansu mata makaranta, girl child education, girl child education, ko ina ana campaign anywhere. A lokacin ne kuma ya zama ga yanzu. To nan me ake ba iyaye kenan? Su razana kar kowa ya ƙara kai 'yarsa makaranta. Wannan gaskiya ko don gwamnati yana da fiskoki da yawa. Da farko, rashin imanin bai kamata a bar shi ba. Na biyu, dole yana da irin ire-irensu masu wannan laifin, wallahi ba za su razana da nuna su a media ba, dama ba su da kunya, ba su damu da wai ana nuna su a media ba. Sannan wannan ba zai razana su ba. A lokaci guda kuma, wato dan a ƙarfafa gwiwan iyaye su ci gaba da kai su makaranta, dole su tabbatar an hukunta mutumin nan. Sannan in ba hukunta shi ba, ba za su taɓa razana ba. Ana gane wannan? Dan wai an nuna shi a TV, da aka nuna shi a TV an ga alaman kunya idon shi, ko rufe fuska yi, ko sun kwanta kai ba bai ba, yana da kallon kyamara ido da ido, eh din gashi nan yayi sai ko a jikinsa ba wani remorse, bai nuna wani remorseful feelings ba, cewa alaman jin nayi na dama kai dama ban yi ba. To kar a mai da al'ummar mu kamar al'umman wasan kwaikwayo, amma al'ummar fina-finan Hausa kawai sai dai a nuna a talabijin, shi kenan an yayata shi ko ba wani hukunci a ƙasa. Don Allah, don Annabi, hukumomi su tashi su abin da yake kansu, su hukunta wannan ɗan ta'addan. Hukuncin da ya kamace shi ne na kisa. Kar a yadda ɗaga masa kafa. Shi ne duk wani uban wata yarinya an rama masa kenan. Don duk wanda yake da yaya a ƙasar nan shi aka cewa amana, tunda yar dukkan uba ne, ba mahaifinta kawai ba, tunda duk kowa na tana iya zama yar kowa. To a'a, me zai hana ya zama ba yar wani ko yarka ko yana ba misali? Babu abin da zai hana inda akwai wani a society. Kuma the only security of life da za a bayar na yara, the only guarantee da zai ba da, the only assurance da za a bayar kan security na life na yara shine a hukunta wannan mutum. Shine kowa will feel secured, kowa ya san cewa yansa sun tsira.
Amma nan dan a nuna shi a ce Allah ya tsine mal, daman tsinan nan ne, la'anan nan ne dama. Alqur'ani ya la'ance shi tun kan koya la'anta. Wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'ana wa adda lahu azaban azim. Wannan ne ko mu'mina ce bil fitra. Kullu mauludin yuladu ala al fitra. Mu'mina ce, ko da ma iyayenta ba musulmai bace, ita mu'mina ce, ba ta iyayenta musulmai. Fa abawahu yuhawidani aw yunassirani aw yumajjisani. Da ka rai ne mai tsarki, qatalta nafsan zakiyatan ne wannan ji alqur'ani, bi gairi nafs. Har Kidur sai da ya kare kansa cewa ga dalilin da yasa ma fa'altu an amri. Ba ta wani dan ta'adda, dan me za a bar shi? Inda ne Musa Allah ya haɗa shi da malami ma, ya ga malami ya wulwula yaro ya kashe yaron, ya ce dan me? Duk da ya Allah ba fa malami ya ce Allah ya turo ni wurinka ba, Allah ya mar wahayi, Allah da ya so ka masa da attaura. Shi ya ce mar Musa je ka Majma'ul Bahrain, za ka ga wani mutumi wanda na bashi ilimi, wani bawa na fi ka karatu, yana da ilimi da baka kaje ka karatu wurin shi. Da a ce malami ne zai ce malam ƙarya kake, ashe na wanda kace mu Allah turo ƙarya kake, tun daga shi kana kisan ka. Allah ne ya ga Musa ce tashi ka je ka nemo shi. Ya kuma ci rantsuwa cewa la abrahu hatta ablugu majmu'al bahrain, ba zan jabirki ba daga nan, ba zan tsaya ba, ba zan gushe ba sai na isa majmu'al bahrain aw amda hukuban, ko in kashe shekaru ba iyaka aru aru. Saboda determination na neman ilimi. Ga annabin Allah fa, ba ordinary mutum wanda dama Allah ne malamin sa. Kuma da ya zama majmu'ul bahrain ne ga wani malam aka fara tafiya ilimi da alƙawarin ba za ka samu baki duk abin da ka gana ba kai magana ba, amma da ya ga kashe yaro ne bai iya shiru. Aka talta nafsan zakiyatan bi gairi nafs, kai laqad jita shi anu malam wala wannan ko an yi shiru ma ba mai kyau ba ne. Da kace ai shiru ma laqad jita shi an nukra, wannan ba wanda za yi. Don Allah don annabi hukumomi, don Allah don annabi su tashi su yi abin da ya kamace su. Don Allah duk wanda yake da magana akan wannan magana, tun daga jami'an 'yan sanda har gwamnati har gwamna, gwamnan jihar Kano, kowanne sai ya ji cewa dan Allah ya ji a ransa cewa kamar yar cikinsa aka yi wa. Abin ya wuce condemnation daga ofishin gwamnoni ko daga ofishin yadda yana da kyau ai condemning din yana da kyau, amma condemnation namu ne mu da bamu da hukuma hannu, ba na gwamnoni da shugaban kasa bane. Suna su hukunci. In addition to condemnation, su hukunta wanda ya laifi. Condemnation mu namu ne da bamu da doka a hannunmu, bamu da iko. Amma masu iko bayan sun tsine mar kuma su hukunta shi ne. Bayan sun la'anci aikin, sun yi Allah wani, su hukunta shi tunda ya zo hannu. Ba wani uzurin da za ce a bar shi. A dan sassauta maganar da yake iyayen ba su kowa bane, ba masu gata bane. A kulle shi shekaru, a ce ana nan ana ta bincike, an je kotu an dawo an yi wayewa, kankace mene magana ta mutu. An yi kamun kafa an yi wa shi kenan, ce to kuma kun yadda ai ko an kashe shi ma ba dawowa za ta yi ba, da haka iyaye ku yi haƙuri, ku dai ku ɗauka damun duk musiba ta Allah ne. Su ja maka irin fasarar na yan Kala Kato, wa ma qadarallahu haqqan qadari. Ba haka ayat take ba, ba kuma ma'anar take nan ba. Wai da suna ayan kaddara, wai ai ku yadda da kaddara, wa ma qadarallahu haqqan, ina suka samu wannan? Wallahu alam. Wa ma qadarallahu haqqa qadari, wai ne wa ma qadarallahu haqqan qadari. A'udhu billah. Wai Allah ne ya kaddara ki. Wanda Qur'ani na kalubalanta waɗanda ba su girmama Allah yadda ya kamata su girmama shi ba ne. Wa ma qadarullah haqqa qadari, ba su kimanta Allah yadda ya kamata a kimanta shi ba. Ba ta ma da alaka da kaddara. Amma na so a yaudari Bahaushe sai a jamar ita fassarar Kala Kato cewa ma qadarullahu haqqan qadari. Ai yana faɗa ka gaura marmari ya ce ya kama ne ga wata kaddaran ita ma. Ko kai baka dace a wannan kan ba kaddara bane, mari na kai ita, to wancan ma ba kaddara bane, kashe mun ya haka. Ta ba jama'a, don Allah mu yi abin da ya kamata. Wanda duk ya kamata abu na hannun su, muna godiya da hukumomi suka ba abu muhimmanci. Dan na ga har shugaban kasa ma an samu press release daga fadar shugaban kasa cewa ya la'anci abun, wanda yana da kyau. Gwamnoni ba na Kano ba, na wurare da dama, har na Bauchi ma ya fito ya la'anci abu, wanda yana da kyau. Amma kar ya tsaya a la'anta kawai. Kukan masu hukuma wani wallahi naku ba la'anta bane, ku hukunta shi, wanda shine ya kamata. Allah kuma ya kiyaye gaba, a gyara zuciya. Ba abin da ke kawo nan banda kwaɗayin abin duniya da ya mana yawa a wannan zamani. Cewa kuma abin takaici, Al'ummar da wato we feel happy consuming. Ana ganewa? We are happy in muka ga we are consuming rather than producing. Mu kamar yadda ka san opposite ɗin 'yan China ne. Ɗan China in ya ga yana ƙerawa, yana adding value, lokacin yake feeling happy, yake zama satisfied. Shi kuma mutumin na lokacin da ya ga yana ta kashewa, ba fa yana nemowa ba, lokacin yake ta murna, yana fankama cewa shi kashewa yake, jin daɗi yake, fantama yake. Wani irin tunani ya samu al'umma? Ka san bambancin mutum da dabba? Consumption da production. Ba wai a wajen bautan Allah ko sanin Allah ba, a wajen kasan ai ana samun wanda mutum ma wanda ba musulmi ba ko? Ana ganewa? To shi wanda ba musulmi, mai bambancin sauran dabbobi? Bambancin su shine wannan yana adding value, shi kuma dabba saboda bai adding value sai aka ɗauke shi kansa ne value, shi ake kaiwa kasuwa sai da. In kana so ya zama ci kake, baka kerowa, baka producing, sai dai consuming, to da Allah in ka gama consuming, a gaya mana kasuwan da ake sai da ka, sai a kai ka da lokacin ka yi kiba sosai. Waye taɓa kyashin saya dabbobin su abinci? Cewa ba sa mun komai, banza in dabbobi ga suna ajiye su banda haɗe harawa ba abin da suke, bai kyashi, bai jin haushi, don su kansu ne value. Kasuwa zai kai su ya saida, suna representing value ne. Amma mutum fa akwai kasuwan da ake saida shi ne? Ai bambanci mutum da dabba shi yana kerawa. In kana da son kuɗi, tashi za ka yi ka nema. Yanzu a tsakanin ɗauke yarinyar da kwanaki da aka ɗauka da kashe ta da buga waya, wallahi a tsakanin awoyin Allah kaɗai ya san wanda suka yi making billions of naira, kuma ba matsafa ba ne, kuma wallahi ba su kai shekaru ba, kuma legitimate money fa, kuɗi na halal suka yi billions a tsakanin shi. Yana ta ƙoƙarin buga waya miliyan 6 ta shigo, har yana kashe yarinya a kan me? If you are daft, baka da ideas na creating wealth, sai a ce ka sace yar mutane, shi ita ce idan kai kuɗi da ita. Da Allah da Annabi, ai a duk lokacin da ka ga wai yunwa ya kama kura ta rasa me za ta ci, sai ta kama 'ya'yanta ta farke tana ci. Haka fa muka zama a Najeriya fa. Ka taɓa ganin kura saboda daƙiƙanci rashin abinci sai ta ci, to tunda ma rashin abinci na ma abinci ne kawai, sai ta farke ta fara ci? Shi ne fa kana musulmi ba fulatani dan arewa ka zunkume dan uwanka musulmi ka kai daji a buga waya a kawo kuɗi. To ai daga lokacin da muka lalace muka zama haka kan gara dabbobi ma da mu, saboda suna da hikimar nemo abinci, ba sai sun sace juna ba. Ba talauci da zai justify wannan yanayin waya ce wai ka sungume mutum wai a buga waya. To kai in an sungume ka zaka ji daɗi ne? Shi wanda ka sunguma ba talaka ba, ba da shi ake shan wahala ba. Bai da justification whatsoever, bai da shi. An sani ma lokacin zai ba mu yau mu yi karatu ko kuwa gashi mun riga mun yi nan barin karatu, amma wallahi wannan shine abin da yake akwai. Shi yasa kaga yan China suna zuwa suna lafta mana basussuka, suna sai ƴaƴanmu da ba mu ƴaƴanmu da jikokinmu suke sayawa, ba mu ba. Ana gane ba? Suna da project babba na sai dukkan ƙasashen Afirka ɗin nan gaba ɗaya. Ba wai Najeriya kaɗai, duka ƙasashen Afirka suke laftawa ba su suka. Dan me? Sun lura su farin cikin su ga suna cin abinci. Shi gwanan jana farin cikin sai yana kera abinci. Da Allah waye dabban wani? A dakata. Da wanda farin cikin sai yana cin abinci ko an samu mana. Da Allah ku duba, magana ce ta hankali, ba ta buƙatar manas. Ku duba mun da kyau. Da wanda farin cikin sai ga ko yana haɗiyar loma yana kore ruwa, da wanda ya ga yana cin abinci na farin cikinsa, yana kashe kuɗi yana jin daɗi, wanda farin cikinsa ko ya ga yana nemo kuɗi yana nemo abinci, da Allah waye ubangijin wani, waye ba wani? Sai ma an ce zama bawa yunwarsa ba ta kora shi gidan mai farin cikin kera ba. So ai da an ce ai kokowa da China da Afirka, ai ba sai an kara ba, sun kada mu ai. Shi yasa Allah bai sa mu adina a wurin su, bai sa a wurin mu, saboda akalla ma mun samu inda abin da mun sai da din mu ci abinci, in mun sai da rayuwar namu ma mu ci abinci. Ina mu ne a can komai ma ba su yi su a can ba. Wannan irin abu ne gaskiya ya kamata al'umma ta farka. Abun ba na shugabanni ne kawai ba, na kowa da kowa ne. Dan a cikin jama'an gari ake zaɓen shugabanni. Ba za ka ɗaura shugabanni zallan laifin duka ba.
Saboda in shugaba kace masa a kashe kuɗi a biya, ya ba da kuɗin aka sace aka cinye, ya ka iya da shi? In kace ai budget ya ba da, aka ce kuɗi kaza ke buƙata na tsaro, ya ba da, aka cinye ba ba da tsaro ba, ya zai yi? Aka ce tuɓe su ya canja, ya sake kawo ɗan su ma ɓarayi ne suka cinye, ya zai yi? Aka ce yanzu misali wannan wanda ya sace yarinya, ka ɗauka shine chief of army staff na Najeriya, aka budget na 1 trillion na defense budget aka bashi misali, ko kuma shine defense minister, me zai faru? Wani ne zai cinye ma? Yana ne mutane cinye, kai kana magana zai cinye kuɗi. A wanda cinye kuɗi ai mumini ne shi, ai jarirai ke nema ya cinye ba. Ku duba mana wannan, yana cikin, na tabbata an sha zama teburi da shi ana zagin yan siyasa, barayin banza, sun cinye mana kuɗi, mun zaɓe su sun kasa mana aiki. Kamata ku nuna yu'ammaru alaikum, abin ba tsafi ba ne. Annabi ya ce yadda kuke haka za ba ku shugabanni, sallallahu alaihi wasallam. Dole mu gyara. Ba a sayo shugabanni daga Dubai, ba a sayo su daga Thailand, ba shinkafa ba ce, ba a sayo su daga India, ba a sayo su daga Japan, ba a sayo wai na ƙwarai injin mai kyau ne gwangwan ɗan America, ba a sayo shugabanni daga wurin. A cikin ku za a zaɓa. In ba ku da kyau har shugabanni haka zai zama dole ku daga sama har ƙasa haka abin zai zama, sai an gyaru. Da Allah da annabi ina kira ga hukumomin da abin ya shafa a tabbatar an hukunta wannan bawan Allah. Irin wannan motivation ɗin da zai saka kashe yarinya tana ganin ka baba, wallahi ba abin da zai wa'azi bai sai gyara wannan mutumin ba da mai irin halin shi. Hukunci kawai ga an kashe wanda ya shi zai sa shi ma ya ji tsoro gobe ba zai. Amma wai wannan siyasa ne ya kamata gaya masa wuta da aljanna, wallahi ba zai ba shi tsoro ba. A ya ga an datse kan wanda ya yi an hukunta shi, to gobe ko an ce ga yar wani ya sata ba zai ba, dan ya san sai fa yana son mutuwa. Tunda Najeriya, yan sandan Najeriya gogaggun yan sanda ne wanda ko ina a duniya ana alfahari da su, sun fi ko suna ci wanda suka fi kowa iya kame laifi. Za ka yi mamaki aka suka kamo shi ma. Sun yi aiki ba su iya ba wallahi, ko ina a duniya ana yaba su. To tunda za su iya kama mun ya zama hukunta kuma. Allah ya kiyaye gaba, Allah ya ba iyayenta haƙuri, kuma Allah sa hukumomi su tsaya su yi abin da ya kamata wajen hukunta shi. Za mu shiga cikin abin da ya rage mana lokaci na karatun mu insha Allah na tafsiri. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin al-Fatih al-Khatim ala alihi azim. Bismillahir rahmanir rahim. Za mu tashi inda cikin suratul Baqara, faɗin Allah subhanahu wataala, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. Annabi Ibrahim ala nabiyina Muhammadin wa alaihi salatu wassalam da shi da ɗansa Ismail alaihi salam, Allah yana ba mu labarin suna cikin wannan gini suna addu'a. Kar ka manta fa Allah bai ce su suna da shakkan ijaba. Annabawa ne masu mai ibada tana da kuskure, amma addu'a suke Allah ya karɓa. Ya ni da kai kuma me ya hikima Allah ya rawaito mana addu'ar nasu da ya ga maka ma'asuman da ba sa kuskure a ibada ma, wanda ba sa aikin sa kai suka yi ba, ni na sa su yi, roƙo suke Allah ya karɓa. Ana gane wannan? Ya mu da muke kurakure a ibada, su da ba sa kuskure. Allah ka karɓi ibadan nan, kai ne mai ji, kai ne masani. Allah ka sa mu musulmai guda biyu. Dama annabawa ne, a nan wuce kuma magana su zama musulmai. Musulmai ne laka, masu sallama maka. Da ya nuna maka addinin da Ibrahim ya yi da addinin ɗansa Ismail ya yi, musulunci sunansa. Inna addinin da Allah al-Islam, ba wani addini da Allah ya taɓa aikowa sai musulunci. Wa min zurriyatina, a cikin zuriyar ma ka tashi al'umma musulma, ummatan muslimatan laka. Wa arina manasikana wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Anan malaman tafsirin su al-Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala suna kawo hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ana da'watu abi Ibrahim wa bushra Isa. To ayar gaba ne ma za ta ƙara bayanin wannan. Ka tashi al'umma musulma. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Shida la ilaha illallah, shida la ilaha illallah, shida la ilaha illallah, shida la ilaha illallah, shida na Muhammadu Rasulullah, shida na Muhammadu Rasulullah, shida na Muhammadu Rasulullah, shida na Muhammadu Rasulullah. Hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala falah.
Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah sallallahu alaihi wasallam. Ana gane yan uwa? Yace wa Allah wa min zurriyati, a zuriyar ma ka tashi ummatan muslimatan lak. Me yasa min anan? Me yasa su ce wa zurriyata na ummatan? Min at-tab'idiyya, wani yanki na zuri'ar mu. Ana ganewa? Saboda addu'ar da ya bai wa min zurriyati aka ce la yanalu ahadiz zalimina wa min zurriyati wa muhsinin wa zalimun li nafsi. Ba duka al'umma ne za ta zama musulma ba, suka ce a cikin zuriya ka tashi al'umma musulma, ummatan muslimatan laka wa arina manasikana, Allah ka nuna mana yadda za mu bauta maka. Mansak wato man jam'u mufradin mansak jam'in manasik. Ana nusuk ibada wacce an fi fassara ta da abin yanka, da yake wani lokaci ya ce kulin na salati wa nusuki wa mahayaya, sallolina da yanke-yanke na, wa mahayaya da rayuwata, wa mamati da mutuwata, duka lillahi, ba ma lil jannati ba fa, ba li khawfin nari ba, ba ma li ridallahi ba fa, har rida ɗin nan a lillahi kawai rabbil alamin, la shari Allah bai da abokin tarayya waɗannan, ko da aljanna ne ko da tsoron wuta ne bai da su. Wa bizalika umirtu wa ana awwal muslimin. To mansak yadda za ka yi ibada, wajen yin ibada, ko a ce mayanka in abun yankan ne, da sauran ibadu na aikin hajji, au sadakatin au nusuk da za a faɗi a gaba, sadaka ko kuma abin yanka, ana ganewa? Ka nuna mana yadda za mu bauta maka ya Ubangiji, yadda za mu aikata ibadun aikin hajji da umra, manasik na hajji da umra duka. Wa arina manasikana wa tuba alaina, Allah ka yafe mana, ka karɓi tuban mu. In an ce taba alaihi, ya karɓi tubansa. Taba ila, in ta'addi da ila ne, to taba ila Allah, ya tuba zuwa ga Allah. In Allah ko zai karɓi ce laqad taba Allahu ala nabiyyi wal muhajirin wal ansari wal ladina tufi sati sati ma ga taziyu qulubu fariqin min summa taba alaihim, summa taba alaihim inna bihim ra'ufur rahim. Wa ala salati alladhina khulifu hatta idha daqat alaihim al-ardu bima rahabat wa daqat alaihim anfusuhum wa dhannu an la manja min Allah summa taba alaihim har yanzu liyatubu, tubu ila Allah taba Allahu alaikum. In yi ta'addi da alatu daga Allah zuwa bawa kenan. Shi yasa Allah ya zama tawwabu, mai yawan karɓan tuba. In bawa ne ko ya zama tawwabu, inna la yuhibbu tawwabin. Dukkan Qur'ani daga Bakara har Nas ba inda tawwabu ya zo da mufradi da sunan bawa. Ni daga tawwabu alqur'ani da mufradi zatin Allah ke nufi. Wa laula fadlullahi alaikum wa anna Allah tawwabun hakim. Haka ne? Wattaqullaha inna Allaha tawwabun rahim. Ya nasu inna khalaqnakum cikin hujuratikum. Amma in yi tawwabin a Bakara da jam'i, ana ganewa? Yawwa. Shi ma shi kaɗai ne tawwabina na Bakara, sai dai atta'ibuna al'abiduna ba da siga na mubalaga ba, ba fa'al ba fa'il, ta'ib, atta'ibuna al'abiduna alhamiduna, ko ta'ibatin sayyatin can cikin tarihi. Haka ne? To wa tuba alaina, Allah ka karɓi tuban mu. Ana gane wannan? To in ya ta'addi da ala daga Allah zuwa bawa, in ya ta'addi da ila daga bawa zuwa Allah, tub ila Allah, ka tuba zuwa ga Allah. Allahumma tub alayya, Allah ka karɓi tuba na, shine tub alaina. Innaka anta tawwabur rahim, kai ne mafi karɓan tuba, kai ne mafi jin kai. Rabbana, ya Ubangiji, suka ci gaba da roƙon Allah. Ka ji fa bayin Allah da wato magiya da tsayawa ƙofar Allah da miƙa masa komai, wanda an ba su mu'jiza, an ba su yana iya kun kuma ta zama fa kun. Amma magiya suke ba Allah. Shi yasa waliyai suka gaji wannan ladabi a ƙofar Allah din wajen annabawa. Ko an ba shi tamakkuni, an ba shi tasarrufi, an ba shi ismul azam, ba zai amfani da shi ba, sai sun kuya gaban Allah ya ta magiya kamar ordinary mutum. Shine bautar. Shi kuma Allah amar haka shine Allah taka. Bambanci Allah taka da bauta, nuna iko da rashin nuna rashin iyashi. Ka nuna kai ba kowa ba ne gaban Allah shine bauta. Allah shine komai, shine Allah taka. Mai damar komai, kowa, komai ka cire ka mai damar.
Yanzu halin da muke cikin nan yana ma daɗi ko ba ma, shine tambaya. In ka ce bai ma daɗi, to tambaya a ciki, shi ma wanda ya kawo halin, shi ma ba da son sa ya kawo, shi ma ya yi abin ya sai tune shi ma ya gagara, ko kuma tare da shi kuke tsaki ko kai kadai kake tsakin ka. Shi Allah da ya kaddara abin, kana tsammani da kake tsakin nan tare kuke ko kai kadai kake tsakin ka? Dole ka kai kadai kake ko? Shi kan ya wuce tsaki ko? Haka ne? To sai ka gamsu kai ma ya ma, tun da kai ba ya kasa sirrin ba. Ina ce wanda ya fi son ka ne kawai yanayin eh. Sai dai kana shakka son da yake maka. A yi mana, in kana dan shakka kana ganin take to yana son ka amma sama sama, ko kuma yana buƙatar tunatarwa. Amma in ka tabbatar da soyayyan, to sai ka ji ka yarda da yinsa. Wato abin yakan fara mataki mataki ne, tun daga haƙuri abin bai ma amma zafi, amma bai ma ba, Allah Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, har ka kai to tunda Allah ne shi ya san hikiman yi, sai ka yarda har ya zama ka ji cewa har ka wuce wurin, ya zama kana jin kai kaman ma da kai ya shawara ya abin, har ya zama ma kai baka ma wai ga me ma ya faru ko bai faru, duk abin da faru ma daidai ne. Dalili, ka gama yadda da wanda ya abin, matukan dai linzami bai ƙwace a hannunsa ba, kuma ba ran da zai ƙwace. To kai hakan nan yayi ba kai har ma ka zo kai ba ma wani tsarin ma da ya fi sai wanda yake faruwa. Laysa fil imkani abda'u mimma kana. A cikin possibility, nothing is in any way better than abin da ya faru yanzu, ko da a possibility ne. Tsaban yadda da Allah sai ya zama addu'an da kake kana idan ibada ne, ba kana so ce sai ka dawo yadda wannan baiwar Allah Rabi'atul Adawiyya take addu'a, tana cewa Allah, in abin da nake cikin nan in dai ya maka, ana gane, in dai ya maka to ka ƙara mu. Azaba take ciki ba lokaci ni ko na tabbatar in kuma maka ka ga daman canja, Allah ka canja. Ba an ce so hana ganin laifi ba? To tsananin son da Allah, mata ma kana son ta ka kasa ganin laifi, ta tafka matsiya, dangi suna ta wai kai ta shanye ka ne, kace eh aji an shanye na shanye, sai me kuma? To baranta na Allah an ce ka zo mijinta ta ni kan mata ce ne ba mijinta ce. To ban da su yanka da Allah ba ka ce kai a ce son ka ce eh mace zubi ce, na yadda na jazbance, na yadda ya shanye ni ma Allah ya janye ni zuwa fadarsa, na yadda yadda ne na yadda. Sai ya zama addu'an ka kana idan ibada ne. Wa ina wasu ka tuba lana naka tawwabur rahim rabbana wa asmi rasulan minhum. Wannan shine addu'an ana da'watu abi Ibrahim da muka wadi hadisi da zuko wa bushra Isa. Ni addu'an babana Ibrahim ne, saboda yake wa bas fihim rasulan, Allah ka naɗo musu annabi a cikin su. Ana gana wannan ba'atha ya nada, ya tura, ya aika. Huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan. Kaga amsa addu'an wa ba'as fihim rasulan, sai ya ce a cikin juma'ati mene? Huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan. Haka ne? Laqad manna Allahu 'alal mu'minina iz ba'atha fihim rasulan min anfusihim. Dama ce rabbana wa ba'as fihim rasulan min anfusihim. Daidai addu'an kalma da kalma Allah ya karɓa. Yatlu alaihim ayatika wa alum kitaba wal hikmata, ce yatlu alaihim ayati wa zakki wa alum kitaba wal hikma wa in kanu min qablu la fi dalalin mubin. Haka ne? Iz ba sa fi rasulan min yatlu alaihim ayati wa zakki wa alum kitaba wal hikmata wa in kanu min qablu fi dalalin alamma asabatkum musibatun. Haka ne? To kaga ijabar harafi harafi ta biyu, kamar addu'an Ibrahim da aka zana ita aka zo aka yi ta aikace, sai ga godiya ya biyo cewa Allah yana goranta ni ne ma na yi kaza yadda Ibrahim ya ce ne da harufan fa. Yaddu alaihim ayatika, ya riƙa biya musu ayoyinka alqur'ani kenan, wa alimul kitabu wal hikmata, san da su littafi, ya musu bayani littafi kenan, wal hikmata da sunna, wa yuzakkihim, ya tsarkake zukatansu, taskiyatun nafs, saboda biya qur'ani da biya sunnoni bai garantin gyaran zuciya. Sai zuciya ta yi tsarki da zikirin Allah, ala bi zikrillahi tatma'innul qulub, sannan sai ta zama ta tsarkaka. In ba haka ba, kamar yadda na faɗa karatun jiya ne cewa ya za a yi wani ya alwala ya shiga sahu a bayan manzon Allah a yi sallar da shi, kuma ka kira shi shugaban munafikai, kuma an yi kuma munafikin ne. Ya kamata hasken annabi ai ya wanke komai, amma wanda ya lalace wanda hasken annabi ya gyara shi ba, kai kasa wannan fannaru aulabi ba inda ya kawo da kai sai wuta. Ana gane wannan? To ina za ka duk zuciyar ne ba ta yi kyau ba, tsatsar ta yawa. Kalla bal Rana ala qulubihim. Wannan rainu din tsatsa da zuciyar ta yi. Ka san kuran ƙarfe bai kama ƙarfe mai tsatsa, ko ya taba kama? Zai kama shi? Ba zai fisge shi. Eh?
Sai ba ta yi tsatsu ba.
Hidin ba ta yi tsatsan da kyau ba. To kaga annabi kuma kamo zukata yake, to wannan kuma na da tsatsa ba zai kamo ba. Da haka ba su ga annabi ba. Wa tarahu yanzuruna ilayka hum la yusirun, da sun ga annabi da sun gyaru. Irin ganin da Abubakar ya masa, wane su ba su isa ba. Inda sun gani su ma da sun mika kafa maciji ya sare su a kogo yadda ya sare Abubakar. Kuma yadda Abubakar bai ji sai dai ta zafin kwalla bai motsa kan wallahi su ma ba su yi motsawa ba. Ai annabi ne. Iyaka receptor, akwai abin da muke kira receptor ko kai kasa receptor da ke kai boko. Eh? Ainihin receptor da ke zuciyar Abubakar yana da ƙarfi fiye da na kowa, shi yasa da ya karɓi hasken sai ya zama ya kama gangan, ya fi jin cewa gara kafan nan da shi ne kafan su mutu akan annabi ya tashi daga bacci a kogon nan. Kowa da gurgurun ƙarfin kyan zuciyarsa, amma annabi kan a wajen fawa da ƙarfinsa iri ɗaya ne. Iyaka zukata kuma albarkil asai ne bi muzunil arba'il malati li kulli muta'arridin min al-buhuri wal awani. Wanda ya kawo kogi a cika mar, wanda ya kawo cokali ma a cika mar, ba zalunce shi ba. Cokali ya miko, ana ruwan sama dan ka mika cokali, cokali biyu za a cika ma, ɗaya za a cika. Wanda ya kawo bokiti ba cika mar za, wanda ya kawo kogi ma a cika mar. Haka annabi yake. To wannan kenan. Wa ana tubala inaka tawwabur rabbana wasu na gani wata kila za mu dakata nan mu amsa tambaya ɗaya biyu saboda lokacin sallah. Daga receiving ne, ka gane receptor, wato abin da zai karɓa, zai karɓi.
Wani sai outweighing, sai fi nauyin zafin Yawwa, to receptor to shine.
Zafin da yake ji.
Saboda shi wato kama ce magana ɗisu ko na'urar karɓa na zuciya sai da ta karɓi imani yana da ƙarfi. Da haka da ya karɓa ƙarfin sai zama ya hana shi jin zafi.
Na neman ƙarin bayani akan lokacin da aka yi ruwan tufana, lokacin Ka'aba ya tafi da Ka'aba ko kuma Na.
Ɗaga Kabar aka yi sama. Allah ya ɗaga ta, sai ya zama ruwan ya game da duniya gaba ɗaya. Sai aka bar shatinta, ba a ƙara gina ta ba sai zamanin Annabi Ibrahim. Mala'iku suka fara gina ta, Annabi Adam ya gina, Annabi Shisu ya gina. Bayan ruwan tufa na aka ɗauke ta, da aka dawo kuma Annabi Ibrahim ya sake jaddada ginin ta. Sai kuma zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da shekara 35 an gina. Ina jin mun yi a baya wadda da waɗansu. Bayan nan Abdullahi ɗan Zubair ya gina, bayan sojojin Yazidu sun rusa, ana gane. Bayan nan Hajjaj ibn Yusuf as-Sakafi ya gina. Shine wannan ginin da muke da shi yanzu, wanda Hajjaj ya sake mai dawo. In Allah sai mun zo karatu na gaba za mu ƙara faɗaɗa magana kai, tunda ka tambaya daidai kan karatun Ka'aban, ginin Ka'aba muke. Saboda yanzu lokaci waye mai tambaya, in akwai wani ɗaya wanda ba mai tsawo.
Na'am. Kamar mutum mai yawan tafiye-tafiye misali.
Eh.
In mutum ya tafiya zai yi ƙasar.
Zai ƙasar wani.
In kuma ya kasance.
Ai ko fasinja kiɗi ba zai ƙasar, ba zai kwana 4 a gari ɗaya ba.
Na'am. Yau yana can, gobe yana can. Ya
Sai ita kasarin su har lokaci.
Na'am.
Ba wani laifi a ciki. Matukan bai zauna a garin ya wuce kwana 4 ba.
Na'am.
Hukuncin sa hukuncin matafi ne. Har ran da ya dawo gida inda iyalan suke zai cika sallah.
A wani mataki ne ba a kayyade mata kwanaki?
A ai dole kwana 4 nan muka a malikiya bai wuce. Kwana 4 za ka, in ka kai kwana 4 ka tabbacin za ka wuce kwana 4 a gari, to ba ma kai ƙasar tun daga zuwa cika za ka riƙe. Ko mazhabobin da suka wuce kwana 4, wanda suka ci ma kamar zahiriya, matukan kai matafiyi ne kawai za ka yi ƙasar ka ko daga nan zuwa unguwa ne. Yanzu da kana inda za ka je Ingil kawai ƙasar ta kama ka, kaga za ka ja motar ka ne ka buga sitiyari kawai ka saita shi kenan. In ka je wajen shafan nan ka ƙara gaba sai kai ƙasar inda ka sha kwana. Ko kwana nawa za ka yi kai matafiyi su ahlus zahiri zahiri nasi ko suka duba. In kiftum cewa fala juna alaikum an taksuru min as-salat. Kasar suke.
Akan ta dai har yanzu. Wani mazhaba ne suka tafi akan maganar kasarin cewa ya je da ne yi kwana 2, so sai wani abu ya ebe ta ebe shi ta ebe shi har ya ƙara kwanaki.
A ko a malikiya in baka da tabbacin wuce kwana 4 A gari je ka dawo ake ta maka, ai ƙasar za ka yi ta yi. Tunda duk ran da je ka dawo ya ƙare wucewa za ka yi, baka da izini, baka da niyyar wuce kwana kaiwa kwana 4. Ko a malikiya ma.
A je ka dawo akwai adadin kwanaki ne kuma babu?
Ba adadin kwanaki a je ka dawo, sai ran da aka ce kai da Allah ni je ka dawo wannan ya mun ya ku ga mun takamaimiyar ce gaskiya za mu ba mu ƙarya baka dawo sati mai zuwa, to kaga cika sallah ya kama ka.
Na'am. Alhamdulillah.
Insha Allah. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah.